Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya ce ba red card ba ne ga Vinicius, za mu kai ƙara. Golkifa ɗin ne ya fara ɗunguzar Vinicius shi kuma sai Vinicius ya rama, dukansu yellow card ne ya kamata a ba su, wannan shi ne, yadda Fabrizio Romano ya ruwaito. Shugaban ƙasar Amurka ya karrama ɗan wasa Lionel Messi da lambar yabo mafi inganci da ake baiwa farar hula da ke zaune a ƙasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta miƙa wa ɗan wasa Alexander-Arnold kwantiragin fam miliyan 78 ga Napoli. Tottenham ta kusa kammala ɗaukar golan Serbia-Paraguay Antonin Kinski kan kuɗi fam miliyan 12.500. Marcus Rashford ba zai buga wa Manchester United wasan Premier ba da za ta kara tare da Liverpool ranar Lahadi a Anfield saboda rashin lafiya. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce ya ɗauki alhakin rashin ƙoƙari da ƙungiyar ke fuskanta a wasanninta.